Assalamu alaikum. Wato mutane 'yan Najeriya suna sauraron irin tonon asiri da wato retired General Ali Keffi yake yi kuwa, irin tonon silili da abubuwa da yake wato magana a kai tun da wato ya ritaya ko kuma aka mai wato ritaya na dole a 2021, har zuwa tun daga lokacin Buhari har zuwa lokacin Tinubu har zuwa yanzu, yana fito da abubuwa daban-daban masu ɗaura kai da kuma ban tsoro. Kuma ba sani ba, mutane suna sauraron sa kuwa abubuwan da yake faɗa? Ya yi magana akan abubuwa, wato mutanen da suke ɗaukan nauyin ta'addanci a Najeriya. Ya yi magana akan, ya kira sunaye, ya faɗi sunaye, ya faɗi yadda ya fara aiki, yadda aka frustrating aikin, aka zo aka kama shi, aka rufe shi. Ya faɗa har aka zo abun ya je gaban shugaban. Abun akwai ɗaurin kai wanda yake daga nan akan iya irin abubuwan da ke faɗa ma za ka fara suspecting kowa, daga shugaban ƙasa zuwa manyan su zuwa mutane daban-daban, saboda ya kawo zargi daban-daban akan mutane daban-daban, abin da ya kama daga manyan 'yan siyasa zuwa manyan sojoji zuwa kai har shugaban ƙasa. Wannan bayanan da ya riƙa yi tun daga wannan lokaci. Wato a Najeriya ne kaɗai za ka ga ɗan ta'adda zai fito a wajen sulhu ya riƙa cewa mu muke ƙera bindiga, mu ma ba mu ake yi, gwamnati take ba mu. Mun ga abin da wani ɗan ta'adda wajen sulhu ya faɗa a Katsina, wanda kuma wannan abu ya tafi haka kawai, ba a yi magana, sai dai mutane su ce kai, kaji kaji, shikenan ya tafi. A Najeriya ne kaɗai babban ɗan siyasa wanda ya gwamna na shekara 8, babban kuma ɗan siyasa zai fito ya ce ana baiwa 'yan bandit, ana baiwa 'yan bindiga kuɗi albashi duk wata, ana kai masa abinci. Mun ji abin da former governor na Kaduna State, wato Nasiru El-Rufai, kuma ya ce idan ana kokwanto ko ana ganin a zo a tunkare shi a ga kuma zai bada abin nan. Aka haka dai aka yi gona, aka shiru, aka abin ya wuce. A Najeriya ne kaɗai babban general irin General Ali Keffi, wanda ya riƙe First Division, commander GOC na First Division, product na Sandhurst, ƙololuwar wajen da ake koyan aikin soja na duk duniya, Sandhurst, shi graduate ne na wurin, ya fito ya yi maganganu a kan ta'addanci, ga yadda abubuwa suke, amma gashi nan kawai kaman ba wani abu ya faɗa ba. Abin akwai ban tsoro sosai. A inda shi, in kuka manta, tun lokacin da aka sa shi ya zama shi ya jagoranci OCW, wato Operation Service Wide. Operation Service Wide, gwamnatin Buhari ne ta initiating wannan Operation Service Wide. Lokacin yana shi commander ne na division, First Division, a inda aka ɗauko shi jagoranci wannan. Wato Operation Service Wide wani abu ne wanda aka wani operation ne da aka ƙirƙira lokacin Buhari, inda aka kawo wato masana daban-daban, especially wato Nigerian Financial Intelligence Unit, wato wannan hukumar masu bin ƙididdigan kuɗi, inda aka kai kuɗi, inda kuɗi ya fito, inda kuɗi zai tafi da sauransu, masu tracking kuɗi na Najeriya, wanda suka haɗin gwiwa da ita OCW da ita NFIU, wato Nigerian Intelligence Unit, a inda suka riƙa bankaɗo abubuwa daban-daban a wannan lokaci. Suka riƙa buɗe wannan. Shi General Ali Keffi ɗin ya yi bayani a kansu, a inda daga baya ya ce a iya bincike da suka yi, suka yi tracking kuɗaɗe, suka yi tracking abubuwa, akwai mutanen da suka yi zargi 'yan ta'adda ne, kuma suka zo suka establish, aka alakanta su da wasu manyan 'yan Najeriya. Akwai wanda aka alakanta da shugaban sojoji na wannan lokaci, Tukur Buratai, wanda ake zargin yana da alaka da wasu daga cikin waɗannan wanda ake zargin 'yan ta'adda ne. Akwai wanda aka alakanta su da shugaban shari'a na Najeriya a wani lokaci, wato Abubakar Malami, wanda ana alaka da guda, yana da alaka da guda biyu wanda ake zargi, ana zargin sa yana da alaka da guda biyu. Akwai Emefiele, shugaban bankin Najeriya na gaba ɗaya wani lokaci, shi ma akwai zargi da aka yi yana da alaka da. Akwai wani former chief of army staff, Faruk Yahaya, shi ma ana mai zargi da suka ta wato mentioning, yana faɗan sunaye daban-daban, wanda abin ya ɗau hankali kuma abin yana da ban tsoro, wanda ya ce a lokacin da suka bankaɗo wannan abubuwa sai aka fara frustrated ɗinsa. Aka farko aka zo a kama shi, Wato aka tafi da shi, aka rufe shi, a inda aka fara bincikensa, wanda yake lokacin aka kai shi, aka yi 64 days yana rufe, an sa shi a wani wuri, an garkame shi. Bayan an sako shi kuma aka yi ritaya ɗinsa, aka sallame shi. Wannan abu ya ɗaure mai kai, ga abubuwan da ya bankaɗo, kuma an je an gawa Buhari a lokacin yana shugaban ƙasa, an ce ga irin abubuwa wanda daga baya ma shi Buharin yake cewa su ƙoƙari su sasanta da su da sauran waɗannan mutane da ake zargi. So abun akwai ɗaura kai, akwai kuma ban tsoro. Me yake faruwa a ƙasar nan ne? In ka fara jin wannan abun kuma ba wani mataki da ake ɗauka, za ka fara zargin kowa a Najeriya, abin da ya kama daga shugaban ƙasa zuwa mataimaki zuwa waye. Yi magana akan yadda aka kashe former Chief of Army Staff, shugaban sojoji a wannan lokaci, Ibrahim Attahiru, wanda ya ce wanda suke da alaka, masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ne suka kashe shi, saboda suna aiki sun shi Janar Ali Keffi ɗin. Ya ce sun aiki kud da kud da shi wannan Janar Ibrahim Attahiru ɗin wanda yake aka kashe shi ma an so a kashe. Ya ce an asa attempt ɗin a kashe shi. Ya fito ya faɗi wannan maganganu ƙarara. Ya kai ƙara bayan Buhari ya kauce daga mulki, ya kai ƙara wajen Tinubu, a inda ya bayani Tinubu bai ɗauki wani action ba. Yana abun yana ba shi mamaki. Ya ce a lokacin da General Ibrahim Attahiru ya rasu, hatta shugaban ƙasa bai je wajen jana'izansa ba, mataimakin shugaban ƙasa bai je wajen jana'izansa ba. Wani abu akwai ɗaura kai. An yi maganganu, ya yi maganganu akan abubuwa daban-daban wanda yake har yanzu yana kan gano akan wannan abubuwa ɗin, wanda yake wannan abu sai wani lokaci sai ka tsaya kana tunanin, anya yan Najeriya ma suna jin wannan irin bayanan, ko kuwa an saba ne da jin irin wannan bayanan, babu wani abin da za a yi? Idan dai wannan abubuwan da shi wannan retired General Ali Keffi ke faɗa inda gaske ne, dan Najeriya tana cikin wani bala'i, Najeriya tana cikin wani bala'i. Kuma wannan ta'addancin, inda har akwai involvement, akwai sa hannun manyan 'yan siyasa, manyan sojoji, manyan jami'an tsaro, mutanen ƙasan waje, mutanen inda da sa hannun su, to wannan abu haka za a yi ta tafiya, ba zai ta tafiya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a yi ta kashe 'yan Najeriya, a yi ta kashe mutane Allah, a yi ta amfani da ta'addancin da wasu na azurta kansu. Ga su nan muna ta jin a Najeriya ne za a fito a ce wani sanata yana sponsoring haka, za a shi kenan, da highest they can do shine a cire shi daga wani kwamiti. A Najeriya ne za ka zo ka fito a ambaci babban soja, a ce ana zargin sa da wannan abu, ya tafi. A Najeriya ne mun ji abin da wata hajiya na jihar ta ce, ta tambaye Bola Tinubu ta lokacin tana so ta fice daga APC, ta ce me yasa kaza, me kake, me za ka yi arewa? Inda ya ce ba zai faɗa ba saboda kada a kashe shi. So akwai what is happening in this country, abubuwa suna faruwa wanda ke idan mutum mai hankali ya tsaya so saurari irin abu, zai ga babu hope a ƙasar nan, babu hope a ƙasar nan. Akwai matsaloli kuma the earlier the people understand the situation, the better. The earlier the younger generation understand the situation, the better. Dole ne the youth must rise up to the occasion, su ɗaura gaman, wato charting a new course for ƙasar nan. Ma'ana dole ne wato youth na Najeriya a kafa ƙungiya mai ƙarfi don a ceto ƙasar, saboda ƙasar ta gurɓace, saboda irin wannan abubuwa da kake ji yana da ɗaurin kai kuma yana da wato haɗarin gaske. Babu hope a ƙasar nan kenan. Wa za su yi rescue na ƙasar nan? Su waye za su ceto ƙasar nan? Ana zargin manyan sojoji a ciki, ana zargin manyan 'yan siyasa, ana zargin gwamnatin kanta. Shi kanshi Ali Keffi a lokacin da ma ya ce shi kanshi Buharin ma yana zargin sa. Ana zargin kowa, kowa is a suspect, kowa ana zargin sa. So wa za su ceto ƙasar nan kenan? The youth su ma ga su nan, sai dai su mai da abu comedy, ko kuma da sun ji abu haya haya a yi ta hanya, ko kuma a je a yaudare su. Malamai sun koma zagin juna, ana caccakan juna, ana magana akan wasu abubuwa, wannan kafiri, wannan kaza. Ana maganan Kiristan da Musulmai sun koma caccakan juna, a'a wannan an fi kashe wannan, wannan ba a kashe wannan, a'a kaza, wannan ba, nonsense. Wannan ya kamata 'yan Najeriya su fito su san suna da common enemy and they have to team up and fight this common enemy together.
Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa ɗaya daga cikin shugaban 'yan sanda na jihar Borno State, wanda ake kiran shi da CP Naziru Abdulmajid, ya bayyana cewa sun yi nasarar kama wanda ake zargin shi mai suna Mustapha Muhammad, wanda ya garkuwa da 'yar ɗan uwan shi. Shi dai Mustapha Muhammad ya kasance mazaunin Maiduguri ne aka haɗa.
Hannu da shi da wa'yansu miyagun mutane har guda huɗu zuwa biyar wanda suka kama 'yar ɗan uwan shi suka yi garkuwa da ita, kuma suka nema lallai sai an ba su kuɗin fansa wanda har naira miliyan 3, kuma an biya wannan kuɗin. Shi ko CP ya bayyana cewa bayan sun yi dogon bincike sai suka gano cewa kuɗin ma an biya ta hanyar cryptocurrency ne. Cryptocurrency ana magana ne kuɗi ne wanda ake hulɗa da shi ta yanan gizo ta wato salula ba tare da account number ba. Hakan ne ya bayyana cewa lallai sun yi nasarar kama wayannan, kuma lallai za a hukunta su, za su fuskanci doka kamar yadda tsarin doka ya bayar cewa duk wanda ya aikata laifi dole sai an hukunta shi. Shin menene ra'ayinku game da wato ainihin Mustapha Muhammad wanda ya haɗa hannu da wayansu domin a yi garkuwa da 'yar ɗan uwan shi har a sace ta da har sanda aka biya naira miliyan 3, a duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke ƙoƙari domin su ga sun kawar da wannan matsalan da ke fama, gashi kuma har da 'yan uwa ma ana iya haɗa hannu aikata wayannan miyagun laifuffukan? Shin wani shawara ne za ku ba mu wato ainihin masu hali irin na Mustapha Muhammad?